Masu kallon mu, sauraron mu, barkanmu da sake saduwa daidai wannan lokaci, musamman a wannan shiri mai albarka na Kainuwa Dashen Allah ba dashen mutane ba, inda muke ɗaukan manyan mutane waɗanda Allah ya yi baiwa na musamman. Sai dai wannan karan tashan Bakandamiya TV ta yi wawan kamu, inda muke tare da Dr. Musa Umaru. Dr. Musa Umaru dai kun sani ba ƙaramin mutum ba ne a ƙasar Kamaru da ma duniya baki ɗaya. Mutum ne wanda ya aiki a ɓangarori daban-daban, musamman ɓangaren diplomasiya da sauransu. Dr. Musa Umaru, a 'yan kwanakin baya mun gan shi a ƙasar Italy, musamman a fadan Papa Roma, wanda ya kai ziyara shi da tawagarsa da ƙasar Jamhuriyar Kamaru. Kuma gaskiya wannan abu ya girgiza duniya da ma ƙasar Jamhuriyar Kamaru baki ɗaya, musamman wajen wannan ziyara da ya kai. Kuma ga shi yanzu muna wani taro na musamman akan maganar kansar mama, wanda ake da buƙata cewa ƙasar Kamaru ya zama sai dai tarihi. Dokta, salamu alaikum, barka da shigowa.
Wa alaikum salam, barka, na gode.
Da fatan dokta na lafiya.
Alhamdulillah.
Ya CIDIMUC?
Muna ta ƙoƙari, CIDIMUC na aikin da ya ci ta yi ba.
Sai dai CIDIMUC muna ganin aikinta a duniya baki ɗaya.
Eh, domin ka san yawancin aiki na a ƙasan waje ne, kuma yawancin hulɗan da nake da shi da abokanan aiki a ƙasan waje ne. Domin na yi kamar shekara 20 ina OIC, Munazzamatul Mu'tamarul Islam.
A Majalisar Ɗinkin Duniya?
Eh, Majalisar Ɗinkin Duniya Musulmai.
Na Musulmai, ɓangaren Musulunci.
A Jidda. To wannan ya bani dama in san wani abubuwa, in yi hulɗa da waɗansu wanda za su taimaka. Shi sa ni a kaina CIDIMUC ɗin ƙaramin wannan Kamar ƙaramin reshe ne.
Ƙaramin reshe ne.
Domin abin da na iya kawai kenan. Kuma ba za ka yi abin da ba ka iya ba.
Amma abin mamaki, a wannan ƙungiya ba ta yi shekaru, wato shekaru aru-aru a duniya ba, sai gashi ana jin ta a faɗin duniya. A menene sirrin Dr. Musa?
Ni dai na yi imani da abu ɗaya, Allah na tare da mu. Wataƙila akwai abin da Allah yake so mu zartar. Ba mu sani ba, amma duk lokacin da muka kama abubuwa sai mu ga Allah ya yi jagoran abin.
Ya yi wa abin muwafaka.
Muwafaka. Don har ga Allah da ba wani sirri sai dai Allah kawai.
To madalla, bayan cewan sirri ne ga Allah subhanahu wa ta'ala na irin ayyukan da ake yi, kuma Allah ya yauƙaƙa abin da kake a faɗin duniya. A kwanakin baya sai muka hango ka a fadan Papa Roma a can ƙasar Italy. Da kai da tawagarka, me ya kai ka har zuwa wannan fada?
Na farko dai, mu muna aikin zaman lafiya ne. Kuma addinai muna da Kirista, muna da Musulmai. Ba yadda za ku yi kuna zama waje ɗaya i zamanto ba kwa jituwa da juna. Na biyu, shi ne babban Kirista a duniya.
Haka ne.
Ko da yake tashin mu Musulmai, babu babban Musulmi a duniya. Idan an gan shi kamar an ga
Shi ne babban limamin masu bin
a nizamin Islama babu. Muka yi shawara cewa haɗuwa da shi zai taimaka da yawa game da zaman lafiya.
Masha Allah.
Muka shirya, muka tambaya, ya karɓe mu, muka je.
Don mu ba mu ga wani laifi a ciki ba.
To amma wannan abin ya kasance daidai lokacin da ƙasar Kamaru ta shiga tsaka mai wuya, musamman na zaɓen 12 ga watan Oktoba shekarar 2025. Wato bayan an yi waɗannan abubuwan hankali ya kwanta, sai aka tsince ka a wannan wajen. Gwamnati ne ta tura ka ka je ka mata wannan aiki? Domin akwai irin maganganu da yake yaɗuwa a yanar gizo-gizo. Menene sirrin?
A ni na san magana zai yaɗu kuma kowa zai yi nashi tafsiri. Abin da na sani dai, ni na tambayi mu gana kuma ya yarda. Abin da na sani kuma, lokacin da na sanar da gwamnati zan tafi, sun raka ni ta hanyar ambassador mu
ta ɓangaren diplomasiya.
Diplomasiya. Tun da muka sauka ƙarfe 2 har muka taso ƙarfe 2, tare da su ambassador muke tafe. In kun lura a foton ma za ku ga mataimakin ambassador a ciki. Kuma mun rinka shawara da ambassador. A ƙasa muke, ba za mu yi abin da ƙasa ba za su so ba. Shi ne kawai.
A ranka daɗe, bayan cewan kun yi duk wannan aikin, ka samu wani tagomashi ta musamman ne daga ɓangaren shugaban ƙasar Kamaru na yadda ka je ka aikata ka yi wannan aiki? Domin mun ganka a lokacin da ake wa shugaban ƙasa a murnar sabon shekarar shiga 2026, kana fadarsa lokacin da kuka gana da shi, na ga ka ɗan kuɗin tsaya na mintuna kaɗan. Akwai wani magana ne a ɓangaren?
A ka san abu biyu zan gaya maka.
Haka.
Na farko, abin da ya kai har matsayin shugaba ba a faɗa. In dai magana ya kai har wajen wannan ba a faɗa.
shugaba, wannan sirrin ku ne na diplomasiya.
Na biyu, Allah ya tsara komai akan lokaci. Lokacin da abu zai yi, zai yi.
In ba zai yi ba, zai yi.
Ba zai yi.
A ranka ya daɗe, ba kai ba ƙungiyar ka bace ita kaɗai a ƙasar Kamaru, akwai ƙungiyoyi da dama, amma ba ma gani suna ɗabbaka irin wannan aiki na ci gaban ƙasa.
To ka san Ba zan yi magana da sunansu ba, tunda mu hanyar da muka zaɓa kenan Na yin aiki saboda ƙasa, saboda zaman lafiya.
na yin aiki.
Akwai wanda suka zaɓi su wa'azi a masallaci, suka samu cewa su suna yin shari'a, masu tafiya hajji, masu tafiya gina masallatai, kowa na da nashi, amma mu ba ma cikin wannan
kaf. Na.
Mu namu zaman lafiya ne, ya kuma musulmin Kamaru zai ba da taimakonsa a tafiyan ƙasar nan.
A ranka daɗe, bayan cewa ku magana ku zaman lafiya ne, a gurguje, ya ƙungiya waɗanda kake jagoranta, musamman limaman ƙasar Kamaru, ana faɗa musu cewa su ci gaba da wa'azi na zaman lafiya akan mambarukansu, ko kuma dai har yanzu dai akwai waɗanda suke tirewa?
A'a, tirewa kam ai akwai. Annabi ma an tire masa, ballantana mu. Duk inda ka ce akwai bani Adam, akwai tirewa.
Dole ne, ba za a bi ka ɗari bisa
A wannan kan wa kafi. Abu biyu muke tambayan su. Ka san liman yana da abu guda biyu: yana da addu'a, yana da jama'an da za su ji maganarsa.
Yana da addu'a kaifiya.
Kaifiya. A yi ta raka ƙasa da addu'a, a yi ta kuma yi wa mutane wa'azi na zaman lafiya. Kar ya zamanto fitina ya zo ta wajen
ɓangaren musulmai.
Ɓangaren musulmai. Yaƙin da muke yi kenan.
To ranka ya daɗe, bayan cewa kuna wannan ƙoƙari na zaman lafiya ta ɓangaren musulmai, ya kuma tsakaninka da manyan sarakuna na ƙasar Kamaru da sauran, akwai ba ka samun wani cikas ko kuma akwai dakon baya daga wajen su?
Musuluncin Kamaru kashi biyu ne. Ka san muna da jiha 10.
Haka.
Uku na arewa, bakwai na kurmi.
Haka.
Musuluncin kurmi babu shugaba
ko sarauta.
Na sarauta. Na arewa akwai sarakai da su suke faɗa a ci
a ɓangaren musulunci.
A kan ɓangaren musulunci. Har yanzu muna tare da su, tunda mu ba za mu shiga gonansu ba.
Ba za mu naɗa musu limamai ba. Su naɗe limamansu Su miƙo mana.
su miƙo muku.
Tun da ana kiyaye wannan, su dukkan su nan muna da hulɗa da kyau da su. Wani abubuwan ma ina shawara da su. Shi ne wani abubuwa fa.
Eh, waɗansu abubuwa.
Amma waɗansu ba a yi.
Waɗansu ba za ku yi.
A kan yi.
Wato kana ba su hurumin su.
In sun ce mun kan yi, ni kuma zan yi fa.
Gaskiya.
Ai ka ga abu ya, kuma akwai abu da yawa da in na ce musu zan yi, za su ce a'a.
Gwamnati tana baka waɗansu shawarwari ne a irin wannan ayyukan naka? Domin mukan ga cewa irin ayyukan ka nan.
A ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Na'am.
Ƙwarai kuwa. In ba gwamnati ina za mu? Ba ni in baka.
Shi ne tanka. To ranka ya daɗe, a irin ba ni in baka da kuke yi da gwamnati, mukan ganka bayan ƙasan Italy akwai manyan ƙasashe da ake tarurruka na addinin Musulunci da kawo zaman lafiya. Mukan ganka a wannan ƙasashe ɗin, gayyatanka ake na musamman?
A ƙwarai kuwa.
Na'am.
Ƙwarai kuwa. Irin su Egypt, irin su Algeria, ina zuwa.
Na'am.
A gayyata, kuma gayyatan gwamnati.
Kai tsaye.
A ƙwarai kuwa. Akwai abin da mu ya ci mu sanar da su, domin ina gani akwai abubuwa da yawa, kamar da na ce da ministan Algeria ya bani izini in gaya masa wani abu.
Haka.
Lokacin da ya ce ya bani scholarship bourse guda takwas na limamai, amma shekara 3, amma kuma sai da bac. Na ce, "Minista, ka bani izini in gaya maka abin da Afirkawa suke tunani." Ya ce ya bani izini. Na ce, mu so da yawa muna gani kuna ba mu solution ƙasanku a kan Namu ƙasan, kuma abubuwa daban ne.
namu ƙasashe. Haka.
A nan kai wanda kake kira za ka yi limanci, ya yi na da bac ya yi, in ya fito ma'aikaci ne.
Haka ne.
Mu namu ba ma'aikaci ba ne.
Ba mai biyansa.
Ba mai biyansa. Na biyu, yau a ƙasanmu ni ba zan ɗauki nauyin turo maka wanda yake musulmi mai bac ya zo yi wannan karatu ba. Domin zai iya dawowa médecin, zai iya dawowa avocat, zai iya dawowa abu mai yawa. Na ce in kana so ni zan baka sunan jam'iyyan da suke kula da wannan.
Haka.
Na ba su address ɗin su a Ni ba zan ɗauki wannan nauyi ba. Don suna buƙata su ma a rinƙa fahimtar da su halin da muke ciki. Ba nasu tunanin ba ne za mu sa wa. Yawancin tafiyan da muke yi bayan taron na nema mu gana.
To madalla. Amma ina so ka ɗan faɗaɗa wani abu. Shin akwai wani hoɓɓasa da ƙungiyarka take yi ne wajen tura limamai ɗin, ko da ba su da wata takarda ko wata shaida na karatu, domin a karantar da su ɓangaren limanci da kuma huɗubobi akan ranar Juma'a ga al'umma na zaman lafiya?
Tafiya, malamai masu tafiya, yawanci saboda ba takarda na tafiya stage ne, wata 2, wata 3.
Haka.
Da yawa ma ba su iya yin wata 3. Sun bar iyali, sun bar wata 2 sun gudu.
Sai su dawo.
Sai su dawo. Shi sa yanzu muka koma kan yara. A cikin yaran da muka koma, su yawanci suna da takarda.
Haka.
Su ne kake gani suke tafiya shekara 2 Algeria, Maroc, wani abubuwa. Amma iyayenmu nan na wata 2.
Na wata 2 suke zuwa.
Ko da yake ni na fi so, kuma muna da projet ɗin ya zamanto mu muka yi makarantar mu Domin ko huɗuban da suke koyowa, kakka manta duk wanda ya baka taimako akwai wani ra'ayinsa.
a nan. Akwai wani abin da yake nema bayan taimako.
Bayan taimako. Ba kowane ƙasa ba ne suke kamar mu, muna tare da Kirista, muna tare da, muna tare da. Ni na fi so kuma za a yi, in Allah ya yarda, makarantar mu a nan na tarbiyyantar da limamai ba na Kamaru ba kawai. Muka ce na Afirka Central.
Na Afirka Central, na Afirka ta Tsakiya.
Na Afirka ta Tsakiya. Ya zamanto dole ya san sakafa amma, culture générale. Ya san maraban préfet da gouverneur, ya san maraban da ba kowa ba ne ka zo ka ce wai za ka cire mishi hula.
Haka.
Don irin abubuwa haka muke so Akwai abin da su suke da al'umma, in su ba su sani ba, al'umma ba za su sani ba. Kar a kawo lokacin da al'umma su sun san abubuwa su soma raina su.
To, ranka daɗe, bayan ka faɗi wannan magana, ina so mu ɗan tuna baya. Ka san akwai wasu maganganu da suka dinga wucewa, ina so yadda za a yi doctor ya yi wa jama'a bayani, tunda jama'a suna kallon mu kai tsaye. Ranka daɗe, akwai lokacin da aka ce an ba wa ƙasar Kamaru wani wato ɓangare guda biyu lokacin da aka yi kofin Afirka a ƙasar Kamaru. Aka ce akwai waɗansu kuɗaɗe da aka ba wa musulmai da kuma kiristoci.
Wannan tsohon magana.
Eh.
A kai, wannan magana ai zan yi magana a cikin jin daɗi na.
Na'am.
Na farko, ba wanda ya san hulɗana da wanda ya bayar.
Ɗaya kenan.
Na biyu, ba su san me ya ce mun yi da kuɗin ba.
Na'am.
Wa'yansu su zo su ce wai a yi A'a, makabarta suka fi yawa.
makaranta.
Ni ba maganan wanda suka mutu nake yi ba, wanda suke raye.
Na'am.
Na gaya musu ba zan yi ba.
Na'am.
Kuma shi abin da ya ce in yi, na yi.
Ka yi, kuma duk ƙasa ta
Kuma an tura masa, kuma ya yaba.
Na'am.
Ba ma yabawa takardar da ya turo mun ba, a cikin taron su a ƙasan waje ya yaba. Duk Larabawa sun yabe mu.
Na'am.
Domin ya ce ga abin da ya ce.
Kuma
ya je Kamaru ya ba da taimako, amma ya ga rapport abin da aka yi an da kai.
Haka.
Amma wa'yansun da ya bawa har lokacin shi bai san me aka yi.
Wato a taƙaice dai ka taka rawa, ka taka rawa Baka ɓata rawanka da To amma ranka daɗe, akwai wasu kashi da su taimaka mana ne wajen yin wannan makaranta da kai magana a ƙasashen mu na Afirka.
A'a. Ni wannan na manta da shi. A kai, da Allah da wannan. Ai, ka ji ni da kyau.
Na'am.
Gwamnati, akwai ƙasan da suka ce za su gina ma a banza.
Na'am.
Amma na ce ba zan yarda ba.
Dole sai gwamnati ta sa hannu.
In gwamnati bai sa hannu ba, ba na ci.
Gwamnatin ta yarda za ta sa hannu?
A ƙwarai, ka san komai negotiation ne. Ko dala 1 ne su saka.
Kafin waɗansu ƙasan su saka.
Domin saboda abu biyu. Kamaru su samu 'yancin yin magana kan abin. Na biyu, kar a wayi gari ko da raina ko ba raina a ce na kawo 'yan ta'adda. Ya zamanto ta ƙasan gwamnati. Amma gwamnati bai sa hannu ba, A wannan kan bana ciki, har ga Allah.
ba za ka yarda ba. To ranka ya daɗe, a cikin ƙungiyanka akwai waɗanda suka mutu. Shin an toshe waɗannan guraben ne waɗanda suke?
Tukunna, saboda mun farko mun lura don muna cikin projet za mu canza duk wajen. Don mun yi kuskure tun farkon kafawa. Shi zamanto duk limamai muka sa a sama. Shi kuma limam ya fi amfani in yana masallaci.
In ya fita daga masallaci, aikin shaɗare.
Sai kai ka shirya mishi abin da kai kake tsammanin shi zai shirya. Liman ya zo shirya maka taro, ya gayyaci waɗannan. Sai muka lura so da yawan da muka kakkafa su, kaɗan ne suka gane me muke yi. Yanzu muna so a sake
sabon dokoki a cikin
tunda abin na limamai da na dignitaires ne. Liman ya zamanto président d'honneur, wani élite mai kuɗi ne, ɗan siyasa ne wanda aka sani, wanda zai sa ra'ayinsu ɗin a sani. Ya zamanto shi muka saka. To samun su da wuya. Saboda samun gaskiya na da wuya.
Aikin Allah ne.
Aikin Allah. Kuma na yi imani duk wanda ya aikin Allah ba zai asara ba.
To ranka ya daɗe, ya tsakanin ƙungiyanka da 'yan siyasa ƙasar Kamaru? Akwai jituwa, akwai ba kuna aiki kafaɗa da kafaɗa 'yan siyasa?
Wa me kake kira 'yan siyasa?
'Yan siyasa waɗanda suke da Eh.
'Yan siyasa musulman Kamaru? A ƙwarai kuwa mana. Tun da mu zaman lafiya ne aikinmu.
Haka.
Ko ka nemi rashin zaman lafiya da mu, ba za mu yarda ba.
Ranka daɗe, nan da waɗansu watanni za a yi zaɓe a ƙasar Kamaru na ƙananan hukumomi da kuma na 'yan majalisa a ƙasar Kamaru. Kasancewan abin da ya faru a kwanakin baya wanda ƙasa ta rikice, a wani kira za ka yi wa matasa da kuma al'ummar ƙasar Kamaru?
A yi zaman lafiya kuma har ga Allah, kar Rashin zaman lafiya ya taso ta wajenmu. Kuma a faɗi gaskiya ne.
Dole sai da gaskiya, bakandamiya ce.
Mutanen nan sun taimaka mana ƙwarai da gaske. Na farko, ka lura a Afirka ba ƙasan da ake yin sallan Juma'a a rufe duk hanyoyi ba da izinin gwamnati ba, kuma ba abin da yake faruwa.
Sai a ƙasar Kamaru.
Suna biya mana, suna taimaka mana na haji.
Wajen lokacin aikin hajji.
Lokacin aikin haji ba dole ne, ba dole ba ne sam. Abubuwa da yawa haka suna ƙoƙarin su. Muna tsoro ya zamanto da yawa ba mu gane ba.
Ya kamata a gane a
A ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Salamu alaikum.
To, ranka daɗe, ka mun zo ƙarshen wannan shiri. Me za ka faɗa wannan gidan talabijin, kasancewa farkon ka kenan da ka?
A na farko ina hango abin da kuke yi, ko kuma ma ina gani. Ina nema abin ya zamanto ya fi haka.
Madalla.
Mun samu ƙarfi fiye da haka. Domin ƙarfin ku ƙarfinmu ne.
Haka.
Kuma abin da ya ci mu yi wanda Allah ya huwace mana za mu yi saboda goyon bayan mu.
Madalla.
Na gode.
To madalla, masu kallon sauran mu, ƙarshen tattauna mu kenan da Dr. Musa Umaru. Kun ga yadda muka tattauna shi akan matsaloli daban-daban, kuma ya bada bayanai da dalilai. Muna fata cewa matasa za ku koyi da irin waɗannan waɗanda Allah ya turo mana su a cikin ƙabilar mu na Hausa. Kuma kun san cewa in ka ji wani ba banza ba. Ni Muhammad Awal Garba da na gabatar da shirin, kuma ina yin godiya da musamman ga shi Dr. Musa Umaru na amsa goron gayyatar mu da yi a wannan dandali mai albarka na Kainuwa Dashen Allah ba da shan mutane ba. Da wannan kice da ku, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.